أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Alhamis, watan Ramadan na da kwana 7, hijira na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya da shekara 1441, ya dace da watan April na da kwana 30 daidai, shekara haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Jama'a, muna tare da Suratul Nahl, za mu tashi kan aya 70. Sai dai abu yau al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake kuna sauraron mu a cikin wannan wata mai daraja, watan da yake babu wata kamanta, in kuma ta wuce kuma sai wanda Allah ke so ya nuna mai sabon shekara. Akan haka bayin Allah sun ka kafa wannan tafsiri, saboda kwanukan da yake muna cikin jarabta ba iya tafsiri a cikin masallatayya. Sun ka doki na kwana 10 akan lada ya kai zuwa ga iyayensu, Allah ya tausaya wa iyayensu, sannan su kuma rayuwarsu na yau da kullum kuma Allah ya taimaka musu. Akan haka ko kuma sauran jama'a masu sauraron mu gaba ɗaya, duk wanda ke so ya doki nauyi na wannan karatu har mu ƙarshen watan Ramadan, akwai dama. Saboda shi mun ka ajiye namba na mobile money 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. Wannan shine namban da yake mun ka ajiye na neman taimakon wannan karatu na watan Ramadan. Allah ya muna jagora. Sannan kuma wayanda ke nisa, akwai babban makarantar mu da ake mai Majalisu Tayyibin, da ka riga ka buga sunan Majalisu Tayyibin, za ka samu wannan karatu in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimaka da mu duka baki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya, ya rufa mana asiri lahira. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم ثم يتوفاكم، ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. إن الله عليم قدير.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanga ayan da malam ya karanta yana daidai da abaicin da iyayenmu ke fadiwa, wai laifin daɗi karewa. Allah ya muna bayanin ababa da yawa, ya nuna mana shi ke sauko da ruwa daga sama, ya nuna mana shi ke shayar da mu ainihin nono a cikin dabbobi, sannan ya nuna muna ni'iman da yake ya muna na itacen dabino, sannan da inabi, sannan ya muna bayanin ni'iman da yake ya muna a cikin zuma da sauransu, ya nuna mana cewa akwai lafiya a ciki. Bayan haka zai nuna mana koya an kai mun kare a cikin duniyan ga, mu komo zuwa gare shi. Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Koya an kai kun dawo zuwa gare mu, sannan mu za mu muku hisabi, za mu muku hisabi kuma da adalci. Duk wanda yake ya ga alheri, falyahmadillah, Ya gode wa Allah don shi ya shuka. Wa man ra'a ghayra zalik fala yalumanna illa nafsa. Wanda yake ya ga wani haka kuma bai zargin kowa face kanshi, don shi ya shuka. Shine Allah ke cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Ya subhanallah. Wallahu, Allah, khalaqakum min al-bidaya, shine wanda yake ya halice ku tun daga farko. Summa yatawaffakum min nihaya, sannan shi zai karɓi rayukanku kuma ƙarshen rayukanku. Allah ya halice mu matsayi guda bakwai. Allah ya ɗauki halice dukkan dan adam, kamar yadda yake ya mana bayani: wala kad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين، ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mataki kenan da Allah ya ɗauke halicci mutum. Na farko Allah ya halicce mu asalin mu da ƙasa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Bayan haka, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sa'annan mu Allah ya halicce mu da ainihin digon mani. Summa khalaqna nutfata 'alaqatan, digon mani kuma ya zama kullin jini. Summa khalaqna al-'alaqata mudghatan, sa'annan kullin jini kuma ya zama kamar soka. Summa khalaqna al-mudghata 'izama, sannan kullin jini kuma ya zama kashi. Fakasawna al-'izama lahma, kashin kuma an kasa mai nama, an ka tufatar da shi nama. Fakasawna al-'izama lahma, summa ansha'nahu khalqan akhar, sannan an ka hura mana rai. Bayan haka Allah ya ce summa innakum ba'da zalika lamayitun, sannan ku bayan haka za ku komo zuwa gare ni. To shi Alqur'ani ya ce muna kutila al-insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idha sha'a anshara, kalla lamma yaqdi ma amara. Allah ce kutila al-insanu ma akfara, an sine da mutum, kai mamakin butulcin mutum, saboda mutum ya mance ma da me an ka halice shi. Allah ce min nutfatin khalaqahu faqaddara, bai sani ba to da ruwan mani ne an ka halice shi. Summa sabila yassara, bayan haka ya zamna cikin cikin uwan shi wata 9 ko abin da yake ya fi wata 9, sannan Allah ya sauke mai hanya ya sauko a cikin cikin uwan shi. Bayan haka nan sun ba mata fa akbara, sannan bayan haka nan bayan ka rayu Allah ya karɓi ranka, sannan ya nuna yadda ya kamata a saka cikin kabari saboda karkarin ga wari mutuncinka ya zube. Sun mai za sha ashara, sannan idan lokaci ya kai kuma Allah zai ta da mu a cikin kaburburanmu don ya muna hisabi, mu je aljanna, wayansu kuma su je wuta. Shi nan Allah ke cewa wallahu khalaqakum, Allah shine wanda yake ya halice ku, summa yatawaffakum, sa'annan shine wanda yake zai karɓi rayukanku. Wa minkum, a cikin ku ku mutane, man yuraddu ila arzalil umr, akwai wanda yake za a bar shi a cikin duniya ya rayu har ya kai zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, ya zo ya girma sosai, likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, saboda ya zamo bai san komai ba bayan da ya san wani abu. Mana ya kai shekaru kenan mai yawa, wanda Allah ke cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Duk wanda yake mun ka bashi yawancin rai, za mu tawaye wani abu a cikin rayuwar shi, wanda Sufyan Sauri yake ai tagayyara jismuhu, jikin shi zai Ya ringa ganin jikin shi ya tattamuke, ko yaya yake da kyau, sufa ya sake mai kamannin shi. Allahu akbar. Sannan bayan haka nan kuma ƙarfin shi kuma ya rage, wani lokaci hankalin shi ma ya rage, sai dai wanda yake ya zama malami. Malum masu suka ce in dai kai malami ne ko kuwa wanda yake yana kulawa da yawan karanta Alkur'ani, wannan komin girman shi ba zai fita cikin hankalin shi ba saboda albarkacin Alkur'ani. To shi mutum ka san haka na mutum ya kai mafi kaskancin rayuwa, wanda Allah cewa sun maradadnahu asfala safili. Wannan yawan shekaru kenan wanda mai gidanmu annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya fari da mutane ya ce khairun nas, wanda yake yafi a cikin mutane duka, man tala umruhu, shine wanda yake an ka bashi yawancin rai, wa hasuna amaluhu, sa'an nan ayyukan shi kuma yayi kyau. Amma tare da haka annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu bika min an uradda ila arzal al-umr. Allah, ina neman sani da kai ka kare ni ga barin yawancin rayuwa, ka kare ni ga barin yawan shekaru, saboda kada in kai mafi kaskancin rayuwa wanda yake ni da kaina na gaji, masu kulawa da ni ma sun gaji. Ni ina roƙon ka Allah kar kai mai haka nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai yana roƙon Allah kada Allah ya bashi yawancin rai, saboda shi ne rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ne 63, wanda yake yau mafi yawancin mutanen kuma su shekarunsu ya wuce na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma har wa yau a cikin su akwai wanda yake bai san Allah, bai san Annabi Muhammad ba. A cikin su akwai wanda yake har wa yau bai dawo gaban rakiyar duniya ba. Wallahi tallahi, duk wanda yake Allah ya ba shi shekaru har ya kai shekara 60, bai da abin da zai fari wa Allah ran tashi alkiyama. Ayan da ke ƙarshen Suratul Fatir, Allah ce wa hum yastarifuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nazir. Wa ne ‘yan wuta suna kuwa, ya Ubangijinmu, ka fitar da mu a cikin wutan jahannama, a komo da mu duniya mun sake aiki. Allah ya kira awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ban ba ku yawancin rayuwa ba wanda yake duk wanda ya kamanci ya komo cikin hankalin shi, ai ya komo cikin hankalin shi a cikin wannan rayuwa ai. Wa ja'akum an-nazir, sa'an nan kun ga mai gargaɗi. Mai gargaɗin ne malum masu kace ɗayan abu ne mai gargaɗi, in ma ya zama sufa ka ga hurhura a kanka, amma bai sa ka dawo zuwa ga Allah ba. Wa ja'akum an-nazir, sa'an nan ka ga annabi ko ka ga malami, bai sa ka dawo a cikin hankalinka ba. To so shi bai yiwa ka dawo a cikin duniya. To shi rayu yawancin rai da Allah ya ba mu, ya ba mu ne saboda mu sake rayuwar mu. To shi manzon Allah ya yi shekara 63, haka nan sai na Abubakar ma ya yi 63, haka nan sai na Umar ma ya yi 63, sai na Usman ya zo yi 70 da yan kai, sai na Ali ma ya zo yi 60 da yan kai. So shi sai na Ali ya yi 63, manzon Allah ya yi 63, sai na Abubakar ya yi 63, sai na Umar ya yi 63, sai na Ali kuma ya yi 63, sai na Usman kawai ya kai shekara 70 da yan kai, wanda ke nuna cewa da kyar ku kai shekara 70 har 80. Amma hawa yau akwai wanda ya na cikin zango, Allah ya ba su shekara 70 ko shekara 60 da yan kai, amma ba su dawo cikin hankalinsu ba. Duk wanda yake Allah ya ba shi wangarai, Allah ya ba shi saboda kada ya mai azaba. Duk wanda ya kai shekara 60, la budda an yakuna waliyan lillah, babu ko ya kamata ya zama waliyin Allah ne. Amma hawa yau muna cikin zangon mu bai sa mun sake rayuwar mu ba. To shi gashi nan Allah na cewa wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzalil umr likai la ya'lama ba'da ilmi shay'a inna Allaha alimun qadir. Lalle Allah alimun masani ne, qadir, sa'an nan Allah mai iko ne a bisa ga dukkan komai. Na'am, qala ta'ala.
والله فضل بعضكم على بعض في
Shi ya halicce mu, shi kuma zai karɓi rayukanmu lokacin da yake rayuwarmu ya kare. Shi ne Allah ya sake yana falkar da mu cewa arna da yake suna tara Allah da wani, ba su yi wa kansu adalci. Saboda kai mai gida, idan Allah ya baka arziki, sa'an nan kana da bayi, baka yadda kai da bayinka ku zamo daidai a cikin arzikinka. Yadda ke amfani da arzikinka, haka nan su ma suke amfani da arzikin, bai taɓa yiwuwa haka nan. To ta kaka Allah zai halicce ka, sannan ka samu wani abin bauta, kana bautan shi kamar yadda kana bautan Allah. Ka yi wa kanka adalci? Ba ka yi wa kanka adalci ba. Shine Allah ya ce, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah shine wanda yake ya halicce ku, sannan Allah shine wanda yake ya fifita sashen ku akan sashi a wurin arziki. So shi arziki na Allah ne, yana ba wanda ya ga dama, yana fifita wani akan wani a cikin dukkan abin da yake na bayarwa. Ilimi, Allah na ba wani ilimi ya fi wani ilimi. Lafiya, Allah na ba wani lafiya ya fi wani. Arziki na kuɗi, Allah na ba wani kuɗi ya fi wani. Kai mai arzikin ne, kana da kuɗi, amma Allah ya ba wani ya fi ka. Wani ma Allah bai bai san ba. Duka iko ne na Allah, ko me Allah ke yi da hikima. So shi ne lokacin da sun ka ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmat rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sun ka ce ga Makka, ga Taif, akwai diyan manyan mutane. Me yasa Allah bai aiko ɗaya cikin diyan manyan mutane ba? Ya duba talaka wanda yake baban shi ma ba shi nan cikin duniya. Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, don shi su ne ke raba Rahman Allah, su ke raba kyauta na Allah. In ba su sani ba, to a falkar da su abin da suke samu na kuɗi yau da kullum, abin da suke ci ma, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ke rabawa. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, ganin daman mu ne mun ka ɗaukaka wani akan wani, wani shine sarkin kaza, wani shine kaza, wani shine kaza, mu ke yin wannan. Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqfan min fidda wa ma'arija 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa surran 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Alqur'ani ya ce in ba don kada duk duniya kowa ya zama kafiri ba, da malami ko musulmi ko mumini ya wahala a cikin duniya, bai samu abin da zai ci ba. Amma saboda in aka yi haka nan kowa ya zama kafiri, saboda kana cikin musulunci abin da zaka ci yana wahala. Ka yi imani da Allah, amma abin da zaka ci yana wahala. Saboda shi ne al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda za ku lura da rayuwa gaba ɗaya, za ku ga annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a yake yi wa sahabbai, Allah ya ba su arziki, kuma Allah ya ba su arziki. Ana fahimta ko? Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam san irin haka. Ana fahimta ko? Duk wanda yake Allah ya bashi ilimi, yana gane irin haka. Shi ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke yin addu'a, Allah ya ba sahabbai kuɗi, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Amma shi manzon Allah don kanshi ai talaka ne, ba wani mai kuɗi ba ne, ko ba ka ba ne? Amma shi ke addu'a Allah ya ba Sayyidina Usman kuɗi, ya zama mai kuɗi. Ya yi addu'a Abdurrahman bin Auf, Allah ya bashi kaza, Allah kuma ya bashi. Amma shi don kanshi ana iya kai wata 3 gidan shi ba kunna wuta ba, ba girka tukunya ba. Aka tambayi na Aisha, me manzon Allah ke ciyar da ku? Ta ce aswadan, bakin abu guda biyu. Aka ce menene aswadan? Ta ce attamru wal ma, ruwa da dabino, shi muke ci kusan wata 3 gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane labari, ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal.
Wa fi riwayatin ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-awliya thumma al-amsal fal-amsal. Wa'anda yake suke ganin jarabta a cikin duniya farko su ne annabawa, sa'an nan waliyai, sa'an nan mu kuma wanda yake ya fi wani imani shi ka ga jarabtan shi ya fi naka. So shi ya baka mamaki, kai kana kulawa da lokutan sallah, kana sallah yadda yake ya kamata, abokin da kai da shi ke kasuwanci lokacin sallah bai kulawa, in zai tashi sallah a zafar ko kai ke ba da lada ma ba ka ba shi lada, amma kasuwancin shi daban ne, samun shi ma daban ne. Shi kana duban ko Allah ya son shi, la wallahi tallahi ba Allah ya son shi ba ne. Bal annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake: idza ra'aytum ar-rajula yataqallabu fi an-ni'ma wa huwa muqimun 'ala al-ma'siyah fa'lam anna dhalika istidrajun min Allah wa umli lahu inna kaydi matin. Yaji mai gidana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka ga mutum yana yawo yana juyayi a cikin nima, ko me yake so yana samu, amma tare da haka yana sabon Allah, kaka taba tunanin kamar wanga nima ne, yaki maimai kenan Allah ke mai, shigo shigo ba zurfi Allah ke mai. To shi bawa Allah kasancewa samun arziki ba shi nan cikin bautar Allah, rashin samun arziki ba shi nan cikin sabon Allah abadan. La, kaka taba tunanin wannan. Inda bautar Allah shi ke sa mutum ya zama mai kuɗi, ga maluma ya kamata ce sun fi kowa arziki, amma maluma su ke addu'a Allah ya yi kaza, in kana son abu kaza Allah ya yi maka, in kana son abu kaza Allah ya yi maka, amma malami bai samu abin da shi yake so. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasu haka nan, saboda shi ne Allah ke cewa wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah shi ke fifita sashen ku akan sashi a wurin samun arziki. Amma shi Allah ke faman ladina fuddilu, waɗanda yake Allah ya fifita su da arziki, ba su zama biraddi rizqihim ala ma malakat aymanu, ba su zama suna dokan arzikin su nan su ba waɗanda yake suna ƙarƙashin su, ma'ana waɗanda yake suna mallakan su, su doki wannan arzikin su sa hannunsu, fahim fi sawa, a ce su da bayan su su zamo ɗaya a cikin wannan arziki, ba su ba yadda su yi wannan. To yaya za ku doki Allah ku gama shi da wani kuna bautan mai shi kamar yadda kuna bautan Allah? Afa bi ni'matillahi yajhadun, ai afa yajhaduna bi ni'matillah. Don shi mutane suna musu ni'man da Allah ya yi musu ne, ba san Allah ya ga dama shi ya ƙwace ni'man ba. Arzikin Allah ya ga dama shi Allah ya ƙwace hannunka, lafiyan Allah ya ga dama shi ya ƙwace hannunka, duk wani abin da Allah ya baka in ya ga dama rana ɗaya shi Allah ya maka. Yadda ka san ruwa sama yana saukowa yanke lokaci ɗaya, haka nan arzikin da Allah ya baka yana iya ya ƙwace lokaci ɗaya. Ya fa'alu ma ya sha wa yahkumu ma yurid, yana yin abin da yake ya ga dama ne, ya hukunta kuma abin da yake ya ga dama. Na qala ta'ala.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga Allah na muna bayanin niman da yake yayi muna. Bayan yayi bayanin arziki shi ke bayarwa, ya hana wanda ya ga dama, ya ba wanda ya ga dama. Allah zai muna bayani kuma a wurin aurayyanmu, shi ke kaddara aure tsakaninmu, ya ba mu diya, sannan ya ba mu jikoki. Wanga duka nima ne. Wani Allah bai ba shi diya ba, balle ma ya ga jika. Wani kuma Allah ya ba shi diyan, har ma abin ma ya mai yawa. Wani bai gode wa Allah ba, wani kuma ya gode wa Allah. To shi al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanga aya yana son ya falkar da mu Duk wanda yake Allah ya ba shi diya, Allah ya mutunta shi. Allah na cewa la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walad. Allah ya yi rantsuwa da dukkan wanda yake Allah ya ba shi da, in dai kuwa a cikin addinin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Samun da babban ni'ima ne. Na jin kullum muna ba mutane labari, muna farkar da al'umma Annabi Muhammad cewa ba wani matsayi da yake ya kai matsayi na annabci, babu wani matsayi. Amma Annabi Zakariya Allah ya ba shi annabci, da Allah ya ba shi diya ba, Annabi Zakariya bai kwana, yana roƙon Allah ne dare da rana Allah ya ba shi haihuwa. Ashe wannan babban ni'ima ne. To shi bawan Allah, ayan ga kafin mu fassara shi, ya kamata kafin kai kai aure ka san matan da yake ya kamata ka aura. Ke kuma uwa, kafin ki doki diyanki ki ba wani, ki san wane ne ya kamata ki doki diyanki ki ba mai shi. Saboda babban abu ne duniya, babban abu ne lahira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya fari da duniya gaba ɗaya, yake idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda yake ya zo muku ya neman diyanku, in kun yi da addinin shi, kun yi da halayen shi, to ku doki diyanku ku bashi. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga hadisi yana karantar da mu addini daban, hali daban, addini daban, hali daban. In mutum ya zo yana da addini, yana da halayya, shi ake dokan diya a bashi. Wani kaga yana kulawa da sallah, amma bai da halayya na ƙwarai, bai san girman mutane ba. Kada ka yi wasa ka ɗauki diyanka ka bashi, ka yi da ka sani. So shi karkarin da duban mada shi ne kuɗi. La, in ji Imam Shafi yana cewa amittu matami fa aratu nafsi, amittu matami fa aratu nafsi, na riga na kashe kwadaina shi na hutar da kaina. Saboda iyayenmu yanzu ba su dokan diyansu mata su ba maza saboda Allah, a'a, suna duban abin da ke hannun shi ne. Saboda shi ne ake wahala. Saboda shi yadda an ka ɗauki diya an ka ba shi, tun da yana da kuɗi, ya san yi wulakantar da ita ma, in ya rabu da ita ma, in ya je sabon gida ma ya mai an ba shi, saboda yana da shi. To kun cuci kanku, ku cuci yaran, wata rana an yi kuka. To shi kusa hankali. Kai kuma an ka ɗauki kyau ita za ka auri mace, kai kuma ka yi da ka sani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa masalul mar'ati salihah min bainin nisa kamasali mi'ati kamasali gurban, kamasali gurban al-asam min baini mi'ati girban, kamasali gurban al-asam min baini mi'ati girban, aw kamasali gurab al-asam min baini mi'ati girban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatancin yariyan ƙwarai, macen ƙwarai a cikin matattara, kamar kwatancin farin ankaka ne a cikin ankakai guda 100. Wa ya taɓa ganin farin ankaka? Ka taɓa ganin farin ankaka? Ko ka taɓa ganin ankaka mai, yani mai farin baki ka taɓa gani? Ko ka taɓa ganin ankaka jikin shi baki duka? To haka nan da wuya ka samu mace na ƙwarai. So shi ba kowace mace ne ake zuwa a wuri ba, kamar yadda yake ba kowane namiji ne ake dokan diya a bashi ba. Saboda gobe wata rana mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai shi suna tafiya, kamar yadda mai Mawsu'at al-Usra ta tarihat al-Islam ya ba da labari, ya ce sun je sun yada zango, ana zaune ana hutawa. Da ya cikin sahabbai shi ya ga